In ka shiga halin matsi har mutum za ka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku. To sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya. Eh, to da ku mutu gaba ɗaya fa, a yi asara duka. To wa za a yanka? Nan ma malamai sai da suka yi magana. Amma wannan magana za ta shafi waɗansu, wa'azi ne kuma ba yadda aka iya, dama haka al'adar yake. Aka ce an zo yankawa a duba wanda bai da gemu, wanda yake aje gemu shi za a yanka. Su waye ba za a yanka a nan in za mu yanka? Eh? Duk wanda ya kai ya aje gemu ya kankare ya kankare ya bari, to aka zo wannan yankan su za a yi ƙuri'a. In shi kaɗai ne daman ba ƙuri'a, kawai sai a ce to kaga illan rashin bin sunna abin da ya jawo maka. Kawai sai a kama a sa wuƙa a yanka shi kenan, a hura wuta a dafa. Eh? Ba sa fita? Eh, oh, kamar naka baya fita kenan. Ya ce wa akwai wanda baya fita, kaga ya nashi taltal ne, to shine nace kamar nashi kila.
Yanzu wata ayan ma sai ta ce, alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawari jahannama yaslawnaha. Ai an canja ni'matallahi. Duk abin da Allah ya ce a yi Qur'ani, mun gaya muku, mun yi bincike na tsawon lokaci, wani abu guda ɗaya ka kawo shi wanda Allah ne ya ce a yi wanda waɗannan marubutan ba su canza ba, babu shi. In ya ce kada a yi, sai an ce a yi. Yanzu ba gashi an ce sai su sun ce idan kuna tafiya wahala ta wahala ku yanka ɗaya daga cikin ku ba? Kuma saboda rashin hankali da rashin mutunci sai aka ce to wa za a yanka? Aka ce iri na shagiri wanda ba da gemu.
Wanda ba shi da gemu.
Shi za a yanka.
In ku biyu ne kuma yi ƙuri'a.
To ku riƙe, wallahi in dai wannan rubutun Yahudin za ku, wata rana sai ka ji wani ya baka fatawa ya ce in ka fito baka da ƙashin miya, in ka ga irin su alarama masu dogon hannu ka sare a kwankwatse a yi maka miya. Wallahi za su faɗa.
Ai sun kama hanya.
Yanzu mahaukacin da ya yi wannan fatawar, wace irin fatawa ce ba zai yi ba? Mahaukacin da ya yi wannan fatawar, wai da muna tafiya mun rasa abinci, yunwa ta dame mu, sai mu kama a wani bashi da gemu mu yanke.
Ya ce wai kuma da ai asarar duka ba kwara a
Ai dama kashe rai ɗaya ai aljanna ake zuwa ko?
Haka ya ce.
Tunda ba shi da hankali bai san Qur'ani ba. A duk Qur'anin nan akwai tun daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nasi, akwai wani gurin da Allah ya ce a shiga wani hali a yanka mutum a ci? Eh, idan kaga ka yanka mutum ka ci, to a lokacin kai ma mahaukaci ne, ka haukaci.
Gaskiya ne.
To wannan su ne malamai, su ne masu faɗin yadda za a yi a duniya. Ka gaya min in suka samu dama a duniya yadda duniya za ta zauna lafiya.
Har gida ya zata.
Mutumin da ya yarda ya yanka ɗan uwansa, tare suka taho daga Haɗeja, aminin sa ne, kila ɗan uwansa ne ko ɗan ƙanansa ne, sun tafi Libya sai aka samu matsala, kuma ya kama shi ya yanke su gasa su ci. Kaga an canja Alqur'ani. Shi Qur'ani cewa man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Wa man Wanda ya sanadin rayuwarta, to shi sanadin kashe ta yake.
Ahayaha.
Kuma wani banza ne waye fatawar a ci fa. Shi wannan aya tana magana ka kashe ba ka tafi ka bar shi. Shi kuma wannan dan ta'addan ka kashe ka ci ka dafa ko ka soya. Shi yasa akwai gurare ku lura da kyau da wani abu, kuma ka je ka bincika ka gani. Akwai ƙungiyoyi da suke magana addini, za ka ga wata ƙungiyar Allah ya tara musu, yi musu alfarma uku. Za ka ga ƙungiyar duk inda munafiki yake nan yake shiga. Ka lura da kyau, akwai ƙungiyoyin da suke kiran kansu na addini, duk sai Allah ya tara musu zunzurutun majalisar munafukai, ya tara musu zunzurutun majalisar 'yan ta'adda, ya tara musu zunzurutun majalisar 'yan san zuciya, ya tara musu zunzurutun majalisar 'yan san duniya.
Suna nan.
Ƙarshen ta wata ƙungiya sai kaga duk an tara wannan a wuri ɗaya.
Duk an tara su.
To Allah zai tara ku a jahannama wallahi. Duk wanda ya bada wannan fatawar ƙarya yake yi, ba ilimi bane, ba musulunci bane, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi.
Yadda na ji wani professor nawa ma aje kuma rasulu, shi ma yana ƙoƙari yana cewa Allah Ibn Taymiyya gabjeje ne, duk garin ba mai girman Allansa. To kila ko su ne suka ba da wannan gabjeje fatawa ko to in shi ne yana da gabjejen allo sai me? Shi ne mutum bai ba Alaji wa kake?
Amma kuma suna suka makaranta.
Eh, kuma suna suka makaranta allo a wani gefe, kaji dakta ba. A wani gefe kuma ku sunan ku yan gargajiya masu makaranta allo, amma Ibn Taymiyya allansa ya fi kowanne kafcecen allo a garin.
Shi kuma mai matsayin shi.
Kai, Allah Allah taimaka dakta, professor ne kai. Allah ya ce duk wanda bai ƙauna wannan littafin buƙatar sa ce wannan guda biyu, ko dai a yi wa Ƙur'anin ƙari ko a canja. Sai Allah ya ce kul, ka ga musu, ma yakunu li, duk duniya ba ɗan da ya isa in halicce shi in aiko ka da Ƙur'ani kai annabin ka canza, ba zai yi ba. Annabi ya ce an ubaddila ku, a ce ni zan riƙa canja shi min tilqa'i nafsi, a karan kaina. Allah ya ce ga yadda za annabi ya zo ya canja. Annabi bai taɓa yi. Kuma da gaske suke, ba ƙarya ba ce lamarin da aka ce suna fassara Ƙur'ani. To idan muka karanta, to me naka kuma na jin haushin Ƙur'ani? Ai ba magana tunda ƴaƴansa ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya, iya abin da nake bi iya wanda aka yi min wahayi. Inni akafu, ku ji magana manzon Allah. Allah ya sa shi ya faɗa, ni ma tsoro nake ji in asaitu rabbi, idan na saba wa wanda ke bani tarbiyya, ina jin tsoron me? Sai ce azaba yawmin azimi, ina jin tsoron azaba ta rana mai girma. Dan waye kuma isa yanzu ya zo ya canza ya gama lafiya da Allah? Shi annabin ga abin da yake shakka, ga abin da yake tsoro ya canja. Allah ya ce kai kaza, ya ce to Allah bari mu sharhi. Shi yasa Allah ya yi gaskiya. Idan aka ce akwai wani tafsiri, ka ce to kawo min tafsirin annabi, babu. Ba ko na sahabi babu. Sun gama da Allah lafiya.